Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 38. Kamar wasu zakaru haka suka tsaya bakin hanya suna kallon juna. Shi Sadiq ya rufe ƙwayar idonsa da gilas, hakan ne yasa ba za ka gane raunin shi ba. Shi kuma Tahir da ke kallon sa kallon takaici ne da wani irin baƙin ciki da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba. Har gwara a ce mutuwa kai da wannan ɗanyen hukuncin da Sadiq ya yanke ma rayuwarsa. Tahir bakinsa ne nauyin da ya kasa magana, shi kuma Sadiq ba shi da kalaman da zai kare kansa. Har abokan aikinsa da ya gayyato Anas da Mudassir. Ba 'yan Zaria ba ne, dukkaninsu 'yan cikin garin Kaduna ne. Zuwa suka yi suka ba shi hannu suka yi musabaha tare da yi mishi murna. Duk da auren nasa ya ba su mamaki lokaci ɗaya haka, sannan ba kamar sauran aurarrakin da suka saba zuwa ba ne, wannan sai ya zame musu kamar daban. Amma kamar yadda Sadiq ya musu gim da fuska haka Tahir ya kalle su ya watsar. Shi ko hannun bai miƙa musu ba sai ya koma jikin bangon gidan Baba Tanko. Ya jingina bayansa lokaci ɗaya har da hannayensa a kan ƙirjinsa. Yana hangen Sadiq. 'Yan tsirarin mutanen da ba su watse ba suna ta faman yi masa Allah ya sanya alkhairi. Cikinsu har da Isu. Duk da shi ma ya yi mamakin faruwar auren da gaggawa haka. Kuma shi Adda bata faɗa masa da wani ɗaurin aure ba. Ta kuma tabbatar masa amma da Hasiya zai ɗauko ya kawo mata. Amma ganin abin da ya faru sai ya san dole lissafin ya sauya. Bai jira sauraron Habiba ba ya hau mashin ya koma can Samaru. Ya bar su Sadiq a ƙofar gidan Baba Tanko tsaye. Mai afkuwa ta riga ta afku, shi yasa Sadiq ya ji gabaki ɗaya duka kalaman bakinsa sun ƙare. Shi kuma Tahir ƙafafuwansa ne suka yi sanyin da suka kasa ɗaukansa. Ballantana ya san mafita. Bayan sun fito daga wajen da aka ɗaura auren da har abada baya jin zai iya goya ma Sadiq baya akan wannan shirmen nasa. Suna nan tsaye sai ga Adda Fati da Habiba sun fito. Tun daga nesa take kallon Sadiq wanda ya coge a tsaye. Duka hannayensa suna cikin aljihun wandonsa. Kansa kuma na kallon ƙasa, ba za ka iya fahimtar wane yanayi yake ciki ba. Ita kanta mamaki bai gama sakinta ba tunda yaran Baba Tanko suka shigo da labarin ɗaurin auren Hasiya. Bata tsinke da lamarin amma ba sai da Baba Tanko ya shigo shi ma yake faɗin ɗaurin auren da kanshi. Har Adda Fati ta subutar baki ta ce masa, da wa aka ɗaura ma Hasiya aure baba? Kai tsaye kalle ta kafin ya ce da wanda uwarku ta aiko ki da shi mana. Daga nan sai Adda Fati ta fahimci tsakiyar labarin da ƙarshen. Farkon ne yanzu kaɗai ya rage ta sani. Shi kuma amma ke da haƙƙin da za ta fidda kowa a cikin duhu. Sanda ta ƙaraso wajen tana so ta yi magana amma ita ma sai bakin ta yi mata nauyi. Kawai sai ta rausayar da kai tana faɗin mu je ko? Ta yi gaba Sadiq ya taka ya bi bayan Habiba, wacce sai ta juyo ta kalle shi ta koma kuma ta kalli gabanta. Ta kasa yi masa magana shi ma kuma ya kasa ko sakar mata fuska yanda ya saba bai ba. Tahir ne bai bi bayan su ba. Sadiq ya juya yana kallon sa kafin ya ce Tahir. Tahir ne ya kalle shi kai tsaye ba tare da ya taso ballantana kuma ya masa magana. Sadiq ya san dama hakan za ta faru. Zai fuskanci tirjiya ta hannun Tahir. Sai dai gwara tirjiyarsa bayan komai ya faru da tirjiyarsa kafin hakan shine babban matsala. Tunda ya tabbata ba zai taɓa barinsa ya cika wannan ladan na taimako ba. Sai da ya je da kansa ya riƙo hannunsa sannan ya biyo shi. Suna tafa har bakin titi Adda Fati ta sake tsaida musu abin hawa. Kamar na ɗazu suka sake shiga. Sai ga su har ƙofar gidan su Hasiya. Wannan karan da suka sauka Sadiq ya biya kuɗin adaidaita. Sun iske ana talo da kaya a buɗaɗɗiyar motar da Isu ya kawo. Saura ma kaɗan a gama. Sadiq ya manta da zancen tashin sa amma shi kuma Tahir dariya ce ta kusa kama shi. Ya za ta kaya a auren Hasiya ake. Ta kusan kama shi. Ya zata kayan auren Hasiya ake loda sai ya kalli Sadiq yana faɗin, Gusau za a wuce da kayan auren ne ko Shinkafi?
Sadiq ne ya kalle shi cikin mamaki, shi kuma yana dariya nuna masa motar kayan. Sadiq ne ya tsam bai yi magana ba. Tahir kuma kai ya girgiza kafin ya ce, na kasa gane abin da kuma muka sake dawowa nan muka yi tsaye. Sadiq da bakin sabon bai yi magana ba, Tahir sai ƙaƙalo magana yake. Sadiq ya ƙi kula shi. Adda Fati ko tana shiga gidanmu, matan gidanmu suka yo mata ca. Faɗi suke, ashe kuma an ɗaura auren Asiya. Cikin sakewa take amsa musu da cewa i. Ko dai na munafunci ne, to sun mata fatan alkhairi. Tana ɗaga labulen ɗakin mu, dukkaninmu muna inda ta bar mu. Labarin da muka samu bai sa mun iya ɗaga daga inda muke ba. Amma ce ke ta zirga-zirgar ta sai Inna Talatu tare da ita aka riƙa fita da kayan. Amma na ganin ta ta washe baki tana faɗin, Fati, ya aka yi ne? Adda Fati ta ce amma suna waje. Da sauri amma ta ce to, ni ta kalla kafin ta ce, Ramatu, ku je ɗakin maman Boke da Asiya. Zan kira ku daga baya. Ina jin haka kamar dama ina kan ƙaya ne, na miƙe zumbur ɗauke da Hanifa domin bani da idanuwan da zan iya kallon Asade a daidai wannan lokacin. Ɗakin maman Boy muka shige ni da Ramatu da dukkaninmu muka kasa ma juna magana. Ita dai sai kallo na take tana murmushi ta kasa magana. Ni kuma sai tunanin da ya cika min kaina a raina nake ji. Amma ta so kanta, in dai tunaninta ne wannan, bai kamata saboda jin daɗin kai ka jefa rayuwar wani cikin wahala da hukuma ba. Ba daidai ba ne. Ba mu san yaushe suka shigo ba, an ɗan jima sannan Adda Fati ta leko ta ce mu zo ɗakin amma ni da Ramatu. Dama da hijabi a jikina tunda kayan mu gabaki ɗaya an haɗa su waje ɗaya. Sai dai nawa akwatin amma ta hana a fita da shi. Tana jin daɗi ta ce kayana a bar su tukunna. Ba da ni za ta tafi ba, gidan mijina zan zauna insha Allahu. Hanifa ce ta tashi sai na arzanin maman bai na goya ta. Ramatu kamar za ta yi min magana sai kuma ta fasa. Amma ina ganin ta tana kunshe dariyarta. Ita ce gaba sannan ni, ita kuma aka ji sallamar ta, ni dai a saman leɓe ne sallama. Har muka shiga na samu waje na zauna, ban yadda na ɗago fuskata ba. Kusa da Ramatu na rakuɓe kamar wata marainiya. A sace na kalli mutanen ɗakin. Adda Fati sai Adda Rukayya har mai su da ban san yaushe ya shigo ba. Habiba da Inna Talatu. Ban kalli ɓangaren Asadi ba, amma na ga kamar ba shi kaɗai ba ne. Muna zama amma ta gyaran murya kafin ta fara faɗin, Asiya, tun jiya kike tambaya ta me na tattauna da Abubakar ko? Sai a lokacin na ɗago kaina ina kallon ta. A jiyan ne zuwa da safe nake neman ƙarin bayani, amma daga ɗazu zuwa yanzu bana buƙatar wani ƙarin bayani. Sai dai ban ce mata komai ba, na maida kaina ƙasa. Amma ce ta ci gaba da faɗin, bayan Asiya ina so kowa a nan ya zama shaida kan maganata. Na san zuciyarku na cike da tunanin ta yaya haka ta faru. Maganar gaskiya ni ce na kira Abubakar da kaina na kuma kwance masa komai na labarin rayuwarmu da halin da Asiya ta tsinci kanta a ciki. Sannan ni ce na ce masa ni ce ne mishi tayin auren Asiya ba tare da tunaninsa ko cewarsa ba. Na san kowa ya kalla amma a lokacin banda ni, saboda na san dama za a zo wajen. Ai tatsuniyar gizo dama ba ta wuce ta ƙoƙi. In ba roƙonsa ta yi ba, ta ina rayuwata ta dace da rayuwarsa? Sai da na jira ta gama ne, duk da tana mahaifiyata ba zan fasa gaya mata gaskiya ba. Abin da ta yi son kai ne, sannan ba ta yi daidai ba. Ba wanda ya tambaye ta dalilin ta na aikata haka, da kanta ta ci gaba da faɗin. Rauni irin na uwa ita ta saka na aikata haka. Asiya ‘yata ce, na san ta fiye da kowa a cikin ku. Abubuwa da dama sun faru da ita a ƙananan shekarunta, wanda ba da son ranta ba ne. Ina son Asiya, ina kuma ƙaunar ita ma ta samu nutsuwa da ingantacciyar rayuwa a gidan aurenta, kamar yadda ‘yan uwanki suka samu. Wannan kwaɗayin ya sa na fara ganin Abubakar da nutsuwarsa da hankalinsa, ya sa rauni irin na uwa ba tare da wani tunani ba, ne mishi tayin auren Hasiya. Ba tare kuma da na ji ta bakinki ba. Domin kuwa na san ni uwa ce.
Amma ta ƙarasa faɗa muryarta ta fara rawa alamun kuka. Sadiq ne ya ɗago yana kallon ta, maganar ta ajiya tana da masa. Ya tausaya ma rayuwa Asiya matuƙa duk da ya ji labarin a bakin Tahir. Sai dai shi ba yanda ya ɗauka ba ne. Ya ji duniyar ta tsaya masa lokacin da amma ta durƙusa a gabansa ta haɗa hannayenta waje ɗaya tana kuka tana roƙonsa da ya rufa mata asiri ya auri Hasiya. A lokacin kallon ta ya tsorata kafin ya ce, aure kuma amma me yasa zaki ce na auri ‘yarki a halin baki san ni ba, baki san komai a game da ni ba? Amma ce ta buɗe baki cikin kuka tana faɗin, ban san ka ba Abubakar, amma wallahi tallahi na ji lokaci da ya ka shiga raina. Ina ji kuma a jikina ba za ka taɓa cutar da Hasiya ba. Sadiq ya daɗe yana kallon amma ajiyan yana tunanin ita ko me yasa za ta yi haka. Cikin sarƙewar murya ce, ba ni da kowa sannan ba ni da komai, da me zan riƙe ta? Sannan in dai a wajena ne ba za ta samu kyakkyawar rayuwar da kike mata fata ba. Saboda ni ɗin ɗan makaranta ne, ba ni da komai sannan ban mallaki komai ba amma. A lokacin amma ta faɗi wasu maganganu da suka sanyaya masa jiki da su ne silar da suka saka ya amince ya taimaki uwar da ke buƙatar taimakonsa in dai ya san darajar mahaifiya. Ƙafarsa ta kama ta riƙe lokaci ɗaya tana faɗin, ka ciyar da ita da abin da ka ci Abubakar, sannan ka tufatar da ita da abin da ka tufatar da kanka, sannan ka ajiye ta a inda kake rayuwa. Ba rayuwar kuɗi ko dukiya nake son Asiya ta yi ba. A'a, ina mata fatan rayuwar nutsuwa, kwanciyar hankali mai ɗorewa ta har abada. Yana wannan tunani ita kuma amma na warware musu yanda tattaunawarsu ta jiya ta kaya a tsakaninta da Abubakar. Tahir na kallon ta ji yake kamar ya tashi ya fita domin gani yake kamar tatsuniya take faman maimaita musu. Sannan ji yake kamar ya buɗe baki ya gaya mata Sadiq ba maraya ba ne da ya sa ta yi wasa da rayuwarsa. Abin alfaharin wani kyakkyawan ahali ne. Sannan ɗan gata ne da bai cancanci auren ƙasƙanci kamar yadda ta cutar da shi wajen aura mata zabiyar bazawarar ‘yarta ba. Amma ce ta share hawaye da gefen zaninta tana faɗin, ba na so na tafi da Asiya garinmu saboda nan ne ta saba da shi fiye da ko'ina. Sannan za ta fi sakewa in tana ganin ‘yan uwanta a kusa da ita. Da wannan dalilin ya sa na roƙi Abubakar da ya aure ki Hasiya. Sannan ki yi haƙuri ban nemi jin ta bakin ki ba. Duk da addini ya baki wannan dama, ni na yanke miki sadakin ki da kaina na ce ya ba da 30,000. Mun yafe komai daga ɓangaren sa. Na tara ku ne ku zama shaida, sannan na raba alawa saboda mutanen da ke zagaye da mu su ma su shaida hakan. Isuhu ma na ji daɗi da ya zama shaida wanda da ni da shi za mu iya gaya wa Adda abin da ya faru wanda bata sani ba. Ni zan bi shi mu tafi. Na bar Asiya hannun mijinta Abubakar da nake da yaƙinin zai riƙe min ita bisa gaskiya da amana. Sannan na bar ta hannunku Inna Talatu, Ramatu, Fati da Ruƙayya. Ga amanar ta nan ku kula da rayuwarta. Duka suna hannun Allah ne kuma suna hannunku. Ku kula min da ita don Allah tunda kun gani rayuwarta bata yi daidai da irin kyakkyawar rayuwar da kuka samu ba. Sai kawai amma ta fashe da kuka. Adda Fati ce ta fara taya ta, Inna Talatu ce take faɗin, ki shiru Aisha. Insha Allahu kyakkyawan niyyarki ta alkhairi ba za ta tafi a banza ba. Hasiya kuma kada ki damu, ki ƙaddara kina tare da ita insha Allahu. Amma ce ta gyaɗa kai cikin muryar kuka ta juya ta kalli Sadiq da Tahir da kansu ke ƙasa kamar ba sa wajen. Ta ce, Abubakar, ga Asiya nan ka riƙe hannunta, kada ka sake ta har abada. Ka zame mata bango wanda zai kare ta ga dukkan wani abin ƙi. Ka zame mata tudun tafawa Abubakar, ka kare rayuwarta ga dukkan wata barazana. Na san Asiya ba za ka taɓa samun matsala daga ɓangaren ta ba. Za ta zauna da kai ta yi haƙuri da kai sannan za ta yi maka biyayya har ƙarfin iyawarta. Allah ya ba ku zaman lafiya tare da zuri'a mai albarka a tsakaninku. Tahiru a saman leɓensa ya ce, ba amin ba. Sadiq kuma sai ya samu kansa da amsawa da amin amin. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.